Ba'd. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na da ke masallacin al-Imam al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki, yau 11 ga watan Safar, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 8, shekarar miladiya ta 2025, a inda muke karatu a wannan majalisin a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Littafi da yake magana akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da za mu cira daga cikin wannan sira. Wancan zaman da muka yi, mun yi magana akan yadda ko kuma kashe-kashen wahayi, tunda mun fara akan wahayin da aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki muka yi magana akan kashe-kashen wahayi da wanda malamai suke ambata, sannan kuma muka faɗi wasu darussa waɗanda za mu iya cira daga cikin kissar yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi a karon farko, inda muka yi ishara zuwa ga hankalin Khadija da kuma yadda ta kasance tana da hangen nesa da kuma basira, wanda wannan kaɗai zai nuna maka hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da shi kansa ilimin Waraka ibn Nawfal din da kuma falalarsa ta inda ya iya gano me ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka cira a ciki cewa idan matsala ta faru, abin da ake so shine mutum ya koma wurin masana waɗanda za su warware masa wannan matsalar, ba ya je ya ta kewaye ba. Sannan kuma muka yi magana akan cewa mutane, inda muka faɗi cewa Waraka ya ga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kamar irin ya shirya da abin da zai tunkare shi na cewa za a karyata shi kuma sannan za a yi adawa da shi, wanda muka faɗi cewa wannan kusan yana daga cikin sunnonin annabawa, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labarai a wurare daban-daban cewa ko wani annabi idan ya zo, to kuma sai kaga cewa an karyata shi, an kuma an ma yi ƙoƙarin a ga cewa ma an ma fitar da shi daga garin, kamar yadda muka faɗa su Annabi Lot, Annabi Shu'aib da sauran annabawa da muka ba da misalan su da dama. Sannan kuma muka faɗi cewa mutane suna son salihai amma kuma ba sa son muslihin, masu gyara. Suna son gyararru amma kuma ba sa son masu gyara, saboda kuma ita sunnar Allah kuma ta ko gudana ne kan cewa tsira daga halaka yana kasancewa ne a hannun masu gyara, ba a hannun gyararru ba. Da shi gyararre kawai kansa ya gyara, bai shiga, bai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya gyara wasu ba, ballantana wani bala'i ya zo ko wata masifa ma ya kasance da an gudu tare an tsira tare. Amma kuma shi kuma gyararre kuma kullum ƙoƙarin sa ya ga cewa ya gyara mutane, kuma wannan ƙoƙarin nasa da yake da kuma wannan hubbasa da yake yi ne, wannan ne za ta sa Allah subhanahu wataala kuma ya ji kan wannan al'umma, ya kiyaye ta daga masifu da kuma bala'i daban-daban. Mu yi magana kuma cewa kuma maganar Waraka duk tana mana ishara zuwa ga cewa hanyar aljanna, hanyar ƙoƙarin kawo gyara ko hanyar da'awa, hanya ce ba mai sauƙi ba, hanya ce wacce take cike da ƙayoyi, hanya ce wacce take cike da makiya, hanya ce wacce take cike da hatsarurruka da abubuwa daban-daban wanda zuciya ba ta so. Ba hanya bace ba wacce take cikin sauƙi ba, wanda mutum daga ya ɗauko ta zai kai ta ma yana bacci ma bai ma san ya ma kai ba. Hanya ce wacce wannan yana ɗaya daga cikin sunnonin Allah subhanahu wataala, cewa kowane mai gyara idan ya zo, to sai kaga cewa yana da abokan gaba, yana da makiya, wanda duk mun ambaci ayoyi da hadisai waɗanda suke ƙara tabbatar mana da haka. A yau insha Allah ta'ala za mu shiga da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka da kuma matakan da wannan da'awar ta bi. Yace marahilu da'awa, matakan da'awa. Yace li da'wati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam maratib. Da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matakai ne. Da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da matakai. Yace al-martabatu al-ula an-nubuwa, martaba ta farko ita ce annabta. Sai ya ce wal martabatu thaniya inzaru ashiratihi al-aqrabin, martaba ta biyu kuma shine yi wa makusantansa gargaɗi. Al martabatu thalitha inzaru qaumihi, martaba ta uku ko mataki na uku shine yi wa mutanansa gargaɗi. Al martabatu ar-rabi'a inzaru qaumin ma atahum min nadhirin min qablihi wa hum al-arabu qatibatan. Yace mataki na huɗu shine yi wa mutanen da ba wanda ya taba musu gargaɗi Kafin shi, wanda su ne Larabawa gaba ɗayansu. Almartabatul khamisa, mataki na huɗu, inzaru jami'i man balaghatu da'watuhu min aljinni wal insi. Gargaɗin gaba ɗaya, gargaɗin duk wanda da'awarsa ta ishe shi gare shi, daga sawan daga aljanu ne ko kuma daga mutane, ila akhirid dahr, har zuwa ƙarshen zamani, ƙarshen lokaci. Waɗannan su ne maratibud da'awa wanda mai littafin ya ambata, wanda muka duba za mu ga cewa kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake sananne, manzo ne ga kowa da kowa, ba tare da manzo ne ga kowace al'umma, sannan kuma sakonsa kuma bai takaita iya wani zamani ba, sabanin sauran annabawa da suka gabata. Sauran annabawan da suka gabata za mu ga cewa Allah yana turo su ne zuwa ga al'umma su kadai, kuma za mu ga cewa sakonsu kuma Allah yakan sa shi ya kasance na iya wani lokaci. Amma kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya kaddara cewa zai zamanto annabin ƙarshe, to kaga kenan dole saƙon sai zamanto sako ne na gama gari, kowa da kowa zai shiga, kowace al'umma, kowace kabila, kowane yare, kowane mazauna kowace ƙasa za su shiga wannan abu. Sannan ma kuma ya kasance kuma ba ma iya ma jinsin ɗan adam ba, har ma jinsin ma aljanu. Kuma sannan kuma ya kasance kuma ma ba ma iya wannan zamanin ba ko zamanin da yake ciki, a zai ci gaba da kasancewa ne addini, zai ci gaba da kasancewa shine addinin ƙarshe har zuwa tashin alƙiyama gaba ɗaya. Amma kuma duk da cewa manzon Allah hakan yake, sai dai kuma za mu ga cewa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kamar akwai wajen matakai guda biyar, kamar yadda mai littafin ya ambata mana. Akwai matakin annabta, lokacin da aka fara masa wahayi, wanda mun karanta hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda ta ba da labarin yadda aka fara yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, wanda idan muka dubi ayoyin da Allah ya sauka masa za mu ga cewa ayoyi ne wanda Allah bai umarce shi da ya je ya yi da'awa ba, ko kuma ya yi wasu gargaɗi ba, ko ya kira wasu zuwa ga tafarkin musulunci. An dai fara masa wahayi, wanda kaga a wannan ne za a iya cewa ya shiga mataki na annabta, ya zama annabi, amma kuma har yanzu ba wani umarni na kan cewa ya fita ya fara gargaɗi ko kuma ya fara albishir ko kuma ya fara isar da saƙon Allah. Sai mataki na gaba kuma shine ko matakin da ya fara gargaɗin makusantansa, shine mataki na gaba, wanda Allah subhanahu wataala bayan ya sauka masa da wa'anzir ashiratakal aqrabin, da kai wa makusantanka gargaɗi, wannan sai ta sa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai shiga yi wa matakin, sai shiga fara yi wa waɗanda suke makusanta da shi tallan musulunci da kuma yi musu gargaɗi daga azabar Allah, da kuma faɗa musu cewa wanda ya karɓi wannan musuluncin yana da kyakkyawan sakamako a wurin Allah, inda ya fara da waɗanda suke makusanta da shi, ga gidan na farko ahalin gidansa gaba ɗaya, wanda duk sun karɓi musulunci tun daga Khadija da 'ya'yanta gaba ɗaya. Sannan kuma ya ƙara matsawa gaba, waɗanda suke tare da shi a gidan, Ali ibn Abi Talib da kuma Zaid ibn al-Haritha. Daga nan kuma sai fita waje, inda ya fara samun waɗanda suke kusa kusa da shi, irin su Abubakar Siddiq da sauransu, kamar yadda za mu zo mu gani. Wannan shine kusan mataki na biyu, matakin ƙoƙarin ya ga cewa ya fara kiran, ya fara gargaɗi ga waɗanda suke kusa kusa da shi, wanda za mu zo a nan gaba mu gani. Sai kuma mataki na uku kuma shine lokacin da ya zamanto ya faɗaɗa wannan gargaɗin a madadin waɗanda suke kusa da shi, sai zamanto ya faɗaɗa shi ya shafi dukkanin mutane da mutanen sa, wato mutanen garin Makka kenan, al'ummar Qurayshawa, wanda wannan mataki shi da kusan suka fara fafatawa da Qurayshawa. Daga baya kuma aka tsawon shekaru kusan duk da su ake ta yi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya kuma da hankali ne akan su, tare da cewa akwai masu zuwa hajji, amma a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fara kamar irin kiran su sosai kai tsaye ba, duk da cewa akwai waɗanda suka musulunta waɗanda ba 'yan Quraishu ba ne ba, kuma ba wai a garin Makka suke ba a lokacin. Amma dai a lokacin da hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin sa ya fi kamar irin zama ne akan su kansu Qurayshawa, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litundhira bihi Ummul qura wa man hawlaha. Yake cewa wannan shine littafi mai albarka wanda muka saukar, kuma shi yana gaskata littafan da suka gabace shi ne. Sannan kuma dalilin saukar da shi shine kuma kai wa Ummul qura wa litunzira Ummul qura wa man hawlaha, wa litunzira Ummul qura wa man hawlaha, kai wa Ummul qura wacce ita ce garin Makka, kai mata gargaɗi da kuma wanda suke kewaye da ita. Wannan shine mataki na kusan uku daga matakin da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na gaba kuma shine kuma matakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, shine ƙoƙarin ya ga cewa dukkan ma Laraba ma gaba ɗaya ma ya isa musu da sakonsa, wanda hakan ya fara ne tun a garin Makka, Kimanin shekara daga shekara ta 10 zuwa shekara ta 13 kusan ya mai da hankali sosai akan wannan, kamar yadda za mu zo mu gani. Wannan matakin da shi ya kai zuwa ga musuluntar kabilu, musamman ma manyan kabilun garin Madina, al-Aus wal Khazraj, kamar yadda za mu zo mu gani. Bayan nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai tafi mataki na gaba ɗaya, mataki na dukkanin al'umma, dukkanin mutane, dukkanin jinsin ɗan adam gaba ɗaya da ma aljanu. Duk wanda da'awarsa ta ishe shi gare shi, to kuma a wannan lokaci zai zama to wajibi ne ya amsa wannan kiran, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan ya shiga wannan matakin ma tun ma ana garin Madina. Sannan kuma musamman ma shekara ta 7 bayan sulhul Hudaybiya, wanda a lokacin ya shiga aikawa sarakuna na duniya da kuma wasu jagorori wasiƙu domin kiransu zuwa ga musulunci. Wannan shine kusan marahilu da'awa idan muka karkasa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice za mu iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne gaba ɗaya ga dukkanin al'ummomi, sannan kuma ga dukkanin halittu, ma'ana halittar aljani da kuma mutane. Sannan kuma sakonsa kuma ba iya zamani da ya kunsa ba. Amma kuma idan muka ɗauka kuma za mu ga cewa kuma da'awarsa ta kasu ne zuwa ga matakai wajen guda biyar. Ba lokaci guda ya ɗauki abin ba, ya fara ne daga gida, sannan kuma ya tafi zuwa ga mutanen garinsu, daga mutanen garinsu kuma ya tafi kuma zuwa ga dukkanin al'ummarsa, daga nan kuma sai ya ɗora kuma zuwa ga dukkanin mutane da duniya ma gaba ɗaya. Wannan shine marahilud da'awa, wanda insha Allah a gaba za mu yi ta ganin, za mu ga misalansu da yawa. Sai ya ce marhalatu sirriyatid da'wa, marhala matakin sirriyatid da'wa, wato da'awar sirri kenan. Yace ba'da nuzuli qawlihi ta'ala, bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da ya ayyuhal muddathir, ya wanda ya lulluɓe, ya kai wanda ya ka lulluɓe, qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, sannan kuma ka girmama Ubangijinka, wa thiyabaka fatahhir, ka tsaftace tufafinka, wa rujza fahjir, ka kuma nisanci, ka kuma gujewa shirka, wala tamnun tastakthir, sannan kuma kada kuma kai gori da makamancin haka. Wannan su ne kusan ayoyin farko wanda aka sauka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin da ya fara da'awa. Yace nahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min firashihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga shimfidarsa, wa akhadha yad'u ila ma umira bihi sirran li muddati 3 sinin, sai ya shiga yana kira zuwa ga abin da aka umarce shi da shi a hanya ta sirri tsawon shekara 3. Wa kana taharrukuhu fi hadhihi al-fatra wasta alladhina tarbutuhum bihi silat, motsinsa ya kasance a wannan lokaci yana kai kawo ne a tsakankanin waɗanda yake da alaka da su, mithlu zawjatihi, kamar matarsa, wa abna'ihi, da 'ya'yansa, wa maulahu, da bararren bawansa, wa rabibuhu, da kuma ɗan agolansa, wa asdiqa'uhu, da kuma abokansa, wa kullu man yatma'innu ila annahu yaktumu sirra, da kuma duk wanda ya nutsu da cewa wannan idan an bashi saƙon zai zamanto ya ɓoye sirrin. Fakana min awailil ladina dakhalu al-islam, sai ya kasance daga cikin farko farkon waɗanda suka fara shiga musulunci Khadija radiyallahu anha, allati kanat awwala man amana billahi wa rasulihi. Khadija radiyallahu anha wacce ta kasance ita ce wacce ta fara imani da Allah da manzansa, kama huwa mashhur, kamar yadda yake sananne. Wa hawwanat alaihi amran nasi, ta kuma kamar irin tausasa mai al'amarin mutane, irin kada ya ji, kada ya ɗauki al'amarin mutane da wani tsanani haka ko zafi. Wa kanat bidhalika awwala man amara Allah wa rasul man amara Allah wa rasulahu bi tabshirihi bil janna. Ita ce kuma farkon wacce Allah subhanahu wata'ala ya mata Umar, yayi wa manzansa albishir da yayi mata, ya umarci manzansa da ya mata albishir da aljanna. Fa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira, Allah ya kara yarda daga gare shi, a gare shi, qala, yana cewa ata Jibrilu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, hadhihi Khadija, wannan ce Khadija, qad atat ma'aha ina'un fihi idam, ta zo da wani kamar ƙwarya, a cikinta kuma akwai romo, aw ta'amun aw sharab, ko abinci ko kuma abin sha. Fa idha hiya atatka, idan har ta zo maka, faqra alaiha salama min rabbiha wa minni, to ka isan mata da saƙon aminci daga ubangijinta da kuma gare ni. Wa bashirha bi baitin fil janna min qasab, sannan kuma kai mata albishir da aljanna Da gida a cikin aljanna wanda yake na azurfa ne, la sahaba fihi wala nasab, babu hayaniya a cikinsa, sannan kuma babu wahala ko gajiya a cikinsa. Yace Ibnu ammihi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu alladhi kana fi hijrihi, Ibnu amminsa, wato dan baffansa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ya kasance yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana manzon Allah yana rukun sa. Wa huwa Ibnu 10 sinin ala asahhi al-aqwal, shi din kuma yana dan shekara 10 lokacin da ya musulunta a magana mafi rinjaye. Maulahu Zaid bin Haritha radiyallahu anhu alladhi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam indama jaa abuhu yatlubuhu in shi'ta fa aqim indi. Maulahu, wato barran bawansa Zaid ibn Haritha, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa lokacin da mahaifinsa ya zo wurinsa yana neman sa, sai yake ce masa in shi'ta fa aqim indi, in kaga dama ka zauna tare da ni, wa in shi'ta fantaliq ma'a abika, in kaga dama kuma ka tafi tare da mahaifinka. Fa qala bal uqimu indaka, sai ya ce bal, ya ce a'a, zan dai zauna dai tare da kai. Fa aqama indahu, sai zauna tare da shi. Wa urifa, aka kuma san shi da Zaid bin Muhammad, Zaidu dan Muhammad, hatta nazala qawluhu ta'ala, har sai lokacin da faɗin Allah subhanahu wata'ala ya sauka, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'inda Allah, ku kira su zuwa ga iyayensu, wannan shine mafi adalci a wurin Allah. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa huwa awwalu man saddaqa min ar-rijal. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wanda shine farko wanda ya fara gasgata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mazaje. Wa fihi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Umar, a kuma kansa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Umar, inna Allah qad ba'athani ilaykum fa qultu kadhabta, yake cewa lalle Allah ya aiko ni gare ku sai kuka ce mun ƙarya kake. Wa qala Abubakar sadaqa, Abubakar kuma ya ce yayi gaskiya. Wa fi itari hadhihi sirriya taharraka Abubakar wasta aqaribihi, a ƙarƙashin wannan sirri, wannan motsi da da'awa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sirri, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya fara kamar ƙoƙarin motsi a cikin aqaribihi, ma'ana ƴan uwansa kenan, wa mawalihi, da kuma bararrun bayansa kenan, wa asdiqaihi, da abokansa, kuma yathiqu bihi min qaumihi, da kuma wadanda ya yadda da su, ya aminta da su daga cikin mutanensa. Fastajaba lahu nafarun karim, sai wasu mutane masu karanci suka amsa kiran nasa. Minhum Uthman ibn Affan, daga cikin su akwai Uthman ibn Affan, wa Zubair ibn al-Awwam, da kuma Zubair ibn al-Awwam, wa Talha ibn Ubaidillah, wa Sa'd ibn Abi Waqqas, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Uthman ibn Maz'un, wa Abi Ubaida, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wa Abu Salama ibn Abd al-Asad, wal Arqam ibn Abi al-Arqam. Wa min khilal alaqati ha'ula'i akhadha al-islam yantashir fi Makkah wa kharijiha. Da kuma sakamakon alaƙoƙin waɗannan mutanen da suke da shi, sai musulunci ya shiga yaɗuwa a garin Makka da kuma wajenta ma. Wa dakhala fihi unasun min butuni Quraish wa mawaliha, wasu mutane kuma suka shiga kuma musulunci waɗanda sun kasance daga kabilan Quraishawa ne, daga kabilun Quraish ne, da kuma mawaliha, ma'ana waɗanda suke da kamar kawance da su ko kuma suke kuma kamar ƙarƙashin su. Wa mimman ishtahara bi islamihim min al-mawali fi hadhihi al-marhala, waɗanda kuma suka shahara na musuluncin su, wanda musuluncin su ya shahara daga cikin almawali, waɗanda suke ko bararrun bayi ne ko bayi ne ko kuma suna kuma da kawance ko suna ƙarƙashin wata kabila. Ya ce a cikinsu akwai Bilal ibn Rabah da Suhaib ibn Sinan rumi da kuma Ammar ibn Yasir wa waliduhu, da mahaifinsa, wa ummuhu, da mahaifiyarsa Sumayya bint Khubbat. Wannan shine maganar da mai littafin yayi game da sirriyar da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato marhala ta sirriya, marhala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a cikin ta, amma kuma da'awar tasa da'awa ce ta sirru, ba wai mutanen gari ya fito ya musu shela ba, a wasu ya dinga zaba daidai ko yana kiran su, su ma kuma suna kuma kiran waɗanda suka aminta da su. Kafin mu shiga marhalar sirriyar da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu dan dawo baya kaɗan, ko in ce za mu dan dunkule abin saboda ya zama to an fahimci map ɗin sira dan da yawa mai kara wani idan wani yana karatun sira yakan bace a wasu abubuwa. To amma kuma idan muka ƙara fito da su, muka ƙara tisa zance a kai, to wannan zai ƙara sa mu ƙara gane ina muka dosa kuma daga ina muke. Idan muka ɗauki sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta, za mu iya cewa shekara 40 kafin ya zamanto annabi, wannan ya shekara 40 kafin ya zamanto annabi.
Sanda ya fara da'awa kuma a wannan da'awar kuma ya yi shekara 23. Shekara 23 nan za mu iya cewa kusan gida biyu ce. Akwai marhala ta Makka, ma'ana zangon da ya da'awarsa a Makka, akwai kuma marhala kuma ma'ana zangon da ya yi da'awarsa a nan garin Madina. Ita kanta marhalar Makka din a cikin shekara 23 za mu ga cewa ta ci shekara 13, yayin da marhalar Madina, ma'ana zangon da ya yi da'awa a garin Madina, duka duka shekara guda 10, shekara 10 wannan zango ya ci. Ita kanta marhalar Makka din malamai suna kasa ta ne kusan gida biyu, ma'ana zangon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka malamai sukan kasa ta ne zuwa gida biyu ko kuma uku ma ko ma fiye da haka. Amma dai daga amma mafi shaharar kaso da ake mata shine gida biyu. Akwai marhalar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sirrance, wanda ita ce sanda ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda ya zama to annabi a lokacin bai fara da'awa kai tsaye ba, sai fara da'awa amma kuma ta hanyar sirru. Ita wannan shi wannan zangon shine kusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 3 a cikin shekara 13. Sai kuma zango na gaba kuma shine kuma da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da a zango na biyu, wanda shine da'awa ta fili gaba ɗaya ga kowa da kowa, wanda shine ake kiransa da marhalatul jahri bid da'wa, wato mataki ko kuma zangon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira, ya fito fili yayi da'awarsa, ya kira kowa da kowa. Wannan shine kashe-kashen da ake marhalar Makka. Dan haka yanzu mun fara ne da marhala ta farko, wacce ita ce sirriyatud da'wa. Ita wancan shekara 3 sirriyatud da'wa, ita kuma marhalar jahriyatud da'wa ko kuma marhalar da manzon Allah ya fito ya bayyana musulunci a fili, ita wannan shekara kusan 13 ne, kusan guda shekara 10 ce, shekara 13 kenan. Su ma waɗannan ɗin gaba ɗaya, ita ma marhalar jihar biddawa, wato marhala ko zango da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara bayyana da'awarsa, ita ma malamai suna kasa ta kusan wajen shekara wajen suna karkasa ta kusan wajen gida uku. Shekara ukun farko shine kusan shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bayyana da'awa ya zamanto da shi da sahabbansa sun shiga cikin wani mawuyacin hali sosai sakamakon rauni da suke da shi, sannan kuma da kuma irin azaba da Quraysha suka dinga gana musu da shi da sahabbansa. Ma'ana shi bayan shekara ukun sirriya da aka shiga kuma jahariya, to sai zamanto kuma an mai shekara 3 ana cikin wannan yanayin, shekara 6 kenan na zamanin Makka. Sai kuma marhala ta biyu kuma shine shekara 3 wanda suka biyo baya, shine bayan musuluntar Umar bin Khattab da kuma Hamza ibn Abdul Muttalib, wanda a sanadiyar wannan sai zamanto raunin da musulmai suke ciki da kuma takurar da suke cikin ta ta ɗan ragu. Ta yadda za mu ƙara gane haka shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda yake faɗin cewa mun kasance muna cikin ba mun kasance muna cikin kaskanci ba har sai lokacin da Allah ya ɗaukaka mu da musuluntar Umar bin Khattab da kuma Hamza ibn Abdul Muttalib. A wannan zango za a iya cewa musulmai sun ɗan samu dai ɗan canjin yanayi, amma dai ya dai fi daida ne. Sai kuma zango na gaba kuma shine kuma daga shekara ta 6 har zuwa shekara ta kusan 10, shine kusan aka yi wannan. Daga shekara ta 10 zuwa kusan daga shekara ta 10 sanda manzo Allah sallallahu alaihi ya fara da'awarsa zuwa kusan wajen shekara ta 3 ta 13 kusan wannan shine aka yi abin da ake kira shi da al-hisarul kabir, ma'ana takunkumin da aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ta kai ta kawo waɗanda suke tare da shi sun koma masu nama cin wannan ganye ma da tsabar yunwa da kuma takunkumi da aka saka musu, wanda za mu zo a nan gaba mu gani. Daga nan kuma a wannan lokacin ne kuma manzon Allah kuma sai shiga kuma ƙoƙarin fara da'awar waɗanda suke ba Larabawa ba, wanda shine ake kiran wannan lokaci shi ma duka wannan lokacin ne ya fara kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya samar wa da Larabawa, ya samar wa da musulmai daula, ƙasa wacce za su koma gare ta, wanda daga wannan ƙasar ne kuma za su dora daga inda suka tsaya. Wannan kusan shine marhalar Makka a taƙaice. Dan haka marhalar Makka a taƙaice gida biyu ce. Akwai marhalar sirriya, akwai marhalar jahriya. Marhalar sirriya ita ce shekara 3 farko na da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma a koye ta. Marhalar jahriya kuma ita ce wanda yayi da'awa a fili, ita wannan shekara kusan wajen 10 ce. Ita ma kuma shekara 10 ana karkasa ta ne kashi-kashi. Akwai kashin farko shine lokacin da suke da rauni, kashi na biyu kuma shine lokacin musuluntar Umar da Hamza, kashi na uku kuma shine lokacin da aka sa manzo Allah takunkumi, wanda a wannan lokacin da ya shiga ƙoƙarin neman inda za su samu mafaka da kuma samar da daular musulunci domin ya zamanto an ci gaba da da'awa da kuma yaɗa saƙon Allah. Wannan shine kusan kamar map na sira, wanda ya gane wannan to kuma zai fahimci ya map na sira yake tafiya. Shi yasa fahimtar wannan ne zai sa mutum ya ƙara gane wasu matakai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka. Misali zai ga a wani yanayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu, wani yanayi kuma bai wani abu ba. Misali kamar idan muka dawo zamanin Madina, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake garin Madina, Akwai sanda ya zama to an kashe sahabinsa ƙwaya ɗaya, sakamakon wannan sahabin kuma ya shirya runduna guda ya aikata domin ta je ta ɗaukar wannan sahabin fansa, wanda shine dalilin faruwar yaƙin Mu'ta. A kuma wani lokaci kuma za mu ga cewa kuma akwai lokacin da aka kashe masa sahabbai wajen guda 70, amma kuma bai komai ba sai kawai addu'a ya ta yi. Wanda abin da zai mutum ba zai fahimci wannan siyasa ba tukuna sai ya iya gane yanayin da daular musulunci take da kuma shi kansa ma yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokuta mabambanta, wanda fahimtar wannan map din ne, wannan taswirar ce zai sa mutum ya gane me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu a lokaci kaza, yasa kuma a wani lokacin kuma bai yi wannan abun a wani lokaci daban ba. Wannan shine marhalar Makka, ko in ce marhalar Makkiya kenan, ma'ana da'awar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta a Makka. Kusan za mu iya cewa marhala ce, mataki ne na zango ne wanda kusan ya fi mai da hankali wajen ƙoƙarin sharhin fikirar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, addinin da ya zo da shi, koyarwar da ya zo da shi, saƙon da yake tare da shi, da kuma ƙoƙarin kuma kira zuwa ga wannan saƙon, da kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya samar da waɗanda za su yi dakon wannan saƙon. Wannan kusan shine a dunkule abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a nan garin Makka. Ya yi ƙoƙari ne ga cewa ya yi bayanin fikirar da ya zo da ita, tunanin da ya zo da shi ko addinin da ya zo da shi, sannan kuma ya yi kuma ta kuma kira zuwa ga mutane a zuwa karɓi wannan addinin. A kuma gefe guda kuma ya yi ta ƙoƙari kuma ya ga cewa kuma ya kafa ko ya dasa ko kuma ya samar da waɗanda za su yi dakon wannan saƙon, za su kuma wanda saƙon daga baya zai zama yana kuma kansu. Wannan shine kusan jigon abin da marhalar Makka ta take wannan ɗin salamu kusan ta kuma da hankali a kansa. Marhalar Madina kuma, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba, kusan ita marhala ce wacce zaka iya cewa zango ne wanda aƙida da kuma addinin ya juye ya zama kamar gwamnati, ya zama kamar tsari wanda musulunci a lokacin ya fara, wanda aka fara aiwatar da tsarin musulunci a ƙasa, ya zamanto hukunce-hukuncen musulunci an fara zartar da su a ƙasa. Saɓanin Makka, wanda a lokacin kusan kawai addinin ne da aƙida, amma kuma aiwatar da shi akwai abubuwan da ba za a yi aiwatar da su saboda a lokacin babu daular da za a aiwatar da wannan abu, wanda ta nan za ka gane cewa shi musulunci dole yana buƙatar daula kafin ka iya aiwatar da 100%nsa. In ba daula to akwai abin da ma da yawa ma ba zai ma ɗabbaƙo ba. Da haka ita daula, ko ka ce gwamnati ko daula, wannan wasila ce ta tabbatar da shi cikakken musulunci. In babu wannan daular to zai zamanto musuluncin zai samu kamar gibi. Hakan ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga da ma wasu dalilai ma hakan ta sa ma ya ma ƙoƙarin ya ga cewa ya samu daula wanda ta hanyar wannan daular ne ya iya aiwatar da musuluncin yadda ya kamata ya ma aiwatar da shi. Wannan shine. Sannan kuma akwai malamai sun yi magana akan khasa'isu da'awar makiyya, wato abin da da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka take banta da shi, wanda mun faɗe su a dunkule, za mu faɗe su yanzu a kusan filla filla. Da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka kusan ta fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi tauhidi da aqida, ma'ana samar da ƙoƙarin kafa tauhidi a cikin zakatan mutane da kuma dasa musu aqida, abin da ya shafi imani da Allah, imani da cewa shine yafi cancanta da abauta masa, tunda wancan lokacin an yadda cewa akwai Allah. Inda ake ja in ja da mutane da shi shine ganin cewa ba shi kaɗai ya kamata a bautawa ba, za a iya sirka shi da wasu, ko kuma za a iya kamun kafa da wasu, kuma sannan kuma shi ɗin kuma kusan ba shi da ma wani kamar tasiri a cikin rayuwar mutane. Kawai shi dai akwai shi dai Allah dai, amma da duk wasu tsare-tsare da wasu hukunce-hukunce ba ruwan wannan, ba ruwan Allah a ciki gaba ɗaya. To dan haka sai Alqur'ani a zamanin Makka, ko kuma da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin Makka, ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta kafa aqida da kuma kafa tauhidi, abin da ya shafi imani da Allah din, da kuma kaɗe tashi da bauta, da kuma nusar da mutane cewa hatsarin shirka da kuma makomar mushrikai, da kuma abin da ya shafi imani da ranar lahira, da dai wannan ɓangare na gaibu, da abin da dai muke kira gaba ɗaya a dunkule da aqida. Da haka idan muka ɗauki surorin da suka sauka a nan garin Makka, za mu ga cewa kusan sun fi mai da hankali ne akan wannan ɓangaren. Za mu ga cewa surorin Makka hukunce-hukunce suna da ɗan karanci a ciki, tunda galibi a sanda ake Makka hukunce-hukunce ba su sauka da yawa ba. Sai da aka je Madina ne sannan da yawa wasu hukunce-hukunce suka dinga sauka. Hukunce-hukuncen abin da ya shafi aure ne, saki ne, abin da ya shafi harkar bashi ne, abin da ya shafi mu'amala ta kuɗi, abin da ya shafi zamantakewa ta yau da gobe, abin da ya shafi jihadi, abin da ya shafi alaƙar musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ta siyasa ne ta ko ta wani abu makamancin haka, duk wannan sai da aka je Madina. Amma sanda ake Maka galibin waɗannan hukunce-hukuncen ba su sauka ba. Amma da akwai wasu hukunce-hukunce waɗanda suke kamar irin gama gari ne gaba ɗaya, abin da ya shafi kamar irin umarni da yin sallah, umarni da zakka, ko da dai a lokacin ma ba wani hukunci a fili akan ya zakkar take, umarni da abin da ya shafi kyautata zance, yin gaskiya na zance, sada zumunci, da dai ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen na gama gari, wanda wannan Ya faru ne saboda musulunci a lokacin ƙoƙari yake ga cewa an fara kafa aƙida da kuma tauhidi a cikin zukatan mutane, wanda kaga ta nan za mu ɗauki cewa kenan duk wani gyara, idan mutum ya tashi yin wani gyara ko kuma ƙoƙarin wani kawo sauyi, to idan har yana so wannan sauyin nasa ya zama to ya samu gurbin zama, ya kuma ɗore, ya tabbata, to dole ne ya fara gina zukatan mutane, ya fara gina imanin su. Da shi wannan imanin ko kuma wannan aƙidar ita ce za ta sa mutane su ci gaba da ɗorewa a kai. Amma idan mutum ya fara ta wata hanya daban, to zai zamanto kawai kila za a samu su amsa, amma kuma tasirinsa bai zai yawa ba, tunda daman can tun farko bai sa musu tsoron Allah ba, bai sa musu maganar batun sakamako ba. Sawa in mutum ya yi mai kyau zai ga mai kyau, in ya mara kyau zai ga sakamakon sa a ranar kiyama. Bai sa musu tsoron Allah, duk bai sa musu irin wannan abun ba. To kaga zai zama to kenan kawai suna yin abin ne a matsayin kawai dai ana yi ne dai, idan dama ta samu ko kuma lokacin da shi wancan din wanda yake kiran nasa baya nan, kaga daga nan za su iya juyawa su koma kan inda suka taso. Wanda wannan ne kusan bambanci tsakanin hukunce-hukuncen musulunci da kuma waɗanda ba na musulunci ba. Za mu ga shi na musulunci kusan idan muka ɗauka, za mu ga cewa duk sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wata doka, za ka ga sahabbai sun yi maza maza sun amshi wannan dokar. Me janyo haka? Saboda ya riga ya kafa musu, ya sa musu imani ne, ya sa musu aqida da kuma tauhidi a cikin zukatansu. Shi yasa za mu ga duk wani umarni idan Allah subhanahu wataala ya tashi yi wa musulmai, yakan kira su ne, yakan fara shi ne da ya ayyuhal ladina amanu. Ma'ana yana fara kiran imanin da yake cikin zuciyarsu, daga nan kuma sai umarnin ko hani ko wani hukuncin sai biyo baya. Sabanin dokoki waɗanda muke gani wanda na ɗan adam ne, zaka ga cewa kawai dai ana da yin sai shi kasa ɗan adam ɗin ma da ya haɗa su ma, zaka ga cewa ma kila ma wanda yake rubuta su a lokacin ma shi ma yana kan saba musu, ko kuma zaka ga kawai yana bin su ne saboda watakila ko tsoron wani hukunci ko na gwamnati ko kuma wani ɗan sanda ko wani abu da ya haka. Amma kuma daga wannan abin ya kau, to kuma zaka ga kuma ya juye gaba ɗaya, ya ma manta da waɗannan dokoki. So wannan yana ɗaya daga cikin muhimmancin tauhidi. Samar da tauhidi shine zai zamanto kamar an samar da tubalin da za a gina duk wani abu, za a gina duk wani gini da ake so a bayi a nan gaba. In babu shi, to zai zamanto ginin zai zamanto kamar gini ne akan ruwa, ba zai je ko ina ba. Wanda hakan ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da tauhidi, bai fara da wata da'awa daban ba. Kokarin misali ya zo ya ce irin zai fara da da'awar ƙoƙarin haɗa kan Larabawa, tunda a lokacin ya taso ya ga cewa Larabawa ba sa suna tsatsinke ne. Mun yi magana akan halin Larabawa ta ɓangaren siyasa, al'umma ce wacce bata da jagoranci, al'umma ce wacce kusan take cike da faɗace-faɗace, al'umma ce wacce wasu ɓangarorinta suna hannun 'yan mulkin mallaka na wancan lokacin, suna hannun daular Roma da kuma daular Farisa, wanda inda a ce watakila inda a ce zai bullo musu ta wannan hanyar, hanyar kishin Larabawa, hanyar ƙoƙarin dunkule Larabawa da kuma cin nasara. Ƙarshe kuma idan dai ya ci nasara akan haka, sai ce zai tauhidi. To kaga da inda a ce zai hakan, to kaga kila za a samu waɗanda za su amsa masa, za a iya samu waɗanda su abin yana damun su. Amma da yake Allah ya san ba wannan bace hanyar ba, to shi yasa ma bai ma umarce shi ya fara ta wannan ba. Manzo Allah ya zo a lokacin da zaka iya cewa ta ɓangaren tattalin arziki akwai wasu kaɗan masu kuɗi, masu dukiya waɗanda suka yi babakere, suka handa mai komai. A gefe guda kuma akwai kuma mafi yawa kuma suna fama da talauci da kuma babu. Kuma waɗannan masu kuɗin, masu wadatar, su ne kusan suke zuke su, suke shan jinin su. Ila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda a ce misali inda a ce ya ga dama, zai iya cewa to shikenan, bari zai fara da'awarsa ne, amma kuma da'awar za ta fara ne ta ɓangaren tattalin arziki. Ma'ana zai da'awar ƙoƙarin kwato wa talakawa yancin su, ƙoƙarin raba arzikin ƙasa daidai, ƙoƙarin dakatar da zaluncin da ake wa marasa shi. Wanda inda a ce ya fara da wannan, duk tabbas zai samu waɗanda za su bi shi, za su mara masa baya. To amma da yake saboda in yayi hakan ma zai zama to ba ma wani canji, ƙarshe abu ma zai zama amma sake maza gidan jiya ne. Lokacin da aka waye gari ko babu shi ko kuma wani abu ya faru, to za a sake dawo gidan jiya ne. Shi yasa ma bai fara da wata wannan hanyar ba, hanya ta gyaran tattalin arziki, saboda wannan bace hanyar ba. Idan wani zai iya cewa ai kila idan muka kalla za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo a zamanin sa akwai mugayen halaye waɗanda kusan duk sun yaɗu da yawa a wancan lokacin, musamman abin da ya shafi taɓarɓarewar zamantakewa, yaɗuwar zinace-zinace, yaɗuwar shan giya, yaɗuwar abin da ya shafi kamar irin yaƙe-yaƙe, yanke zumunci da dai wasu mugayen halaye dama. Wanda ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga dama zai iya cewa to shikenan, zai fara da'awarsa ne a matsayin mai ƙoƙarin kawo gyara ta ɓangaren zamantakewa. Daga nan idan mutane sun bi shi, daga nan sai shiga musu da batun tauhidi da kuma ƙoƙarin kaɗaita Allah. To amma bai haka ba, saboda koda yayi haka din yayi nasara, ya kuma kawo musu tauhidin daga baya sun karɓa, to abu zai zama to an yi abin ne ba gini ba akan gini ba. Kuma duk ran da baya nan ko kuma ran da ya zama to an ci da'awar da yaƙi ko wani abu makamancin haka, to kuma komai zai ruguje, ba zai karko ba.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da tauhidi, saboda shine zai zamanto kamar ginshiki na wani duk gini da za a yi a nan gaba. Sannan kuma daga kuma cikin abin da da'awar Makka ta fi mai da hankali a kansa shine ƙoƙarin gina mutum, bina'ul fard, ƙoƙarin gina mutum. A wannan lokacin da'awar Makka ta fi mai da hankali ne ta ga cewa idan mutum ya musulunta, a yi ƙoƙarin a ga cewa an gina mai zuciya, an tsarkake shi, an sa masa tarbiyya, saboda abin da zai zama to a nan gaba, ma'ana akwai nauyi kenan a kansa. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da da'awatu sirriya, da ya fara zabar wasu ɗaiɗaikun mutane, sannan kuma bayan an fara bayyana musulunci sai ya samu kuma wani gida, gidan Darul Arqam kenan, shine ake kira da Darul Arqam, wanda a nan yake haɗuwa da sahabbansa kullum, yana musu wa'azi, yana musu tunatarwa, yana koya musu abin musulunci, ma'ana kamar yana gina musu musulunci a cikin zuciyarsu, wanda hakan kuma shine ya zama to yana da amfani, domin duk wani gyara ko kuma ƙoƙarin kawo wani canji haka ba zai mayu ba, dole tukunna sai ka gina waɗanda suke tare da kai ta ɓangaren zuciyarsu, ya kasance su kansu su ma sun imani da kai, sun imani da abin da kake so ka dora su akai, sannan kuma ya kasance kuma sun gama sallama wannan. Amma idan ya kasance kuma kawai mutum zai fara ne, misali mutum ya zo ya ce shi so yake kawo tsarin gwamnatin musulunci ko wani abu, amma kuma ba tare da kuma ya samar da waɗanda su ne za su samar da gwamnatin musuluncin ba, to zai zama to kuma kawai kamar yana gini ne akan iska. Tunda misali in ka samar da gwamnatin musuluncin, su za su riƙe wannan gwamnatin musuluncin? Su ne dai waɗannan mutane. Su kuma waɗannan mutanen kuma ba a ba su tarbiyya ba, ba a sa musu imani ba, wanda wannan ce za ta sa idan sun samu gwamnatin musulunci su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi abin da ya kamata. To wannan shine kusan abu wanda da'awar Makka ta mai da hankali a kansa, wanda shine ƙoƙarin ganin cewa an gina dan adam, an gina sahabbai, musamman ma ta fuskar imani da kuma ta fuskar gyaran zuciya, wanda hakan ne ta sa sahabban suka iya jura duk wata wahala da suka sha. Inda a ce ba musu irin wannan ginin ba, ba lallai su jura ba, ba lallai su jura ba, sannan kuma ba lallai su ma iya dora daga inda manzon Allah ya tsaya ba bayan yayi wafati. Shi yasa za mu ga sahabbai kusan duk waɗanda suka yi imani, musamman ma a zamanin Makka, zai wahala kaga wani sahabi da ya imani a zamanin Makka kuma ya ridda, saboda a lokacin an musu ginin da kusan su ne suka zama to kamar fila din musulunci din, wanda ka rushe su ka rushe musulunci. To shi yasa duk wani hali da aka shiga a rayuwar manzon Allah ne da kuma bayan wafatinsa, baka samu wani sahabi daga cikin as-sabiqun al-awwaluna ba wanda ya ridda ko kuma ya kuma koma yana yi wa musuluncin zagon ƙasa, sabanin wasu waɗanda su ba su samu wannan kyakkyawar tarbiyyar ba. Sannan kuma a wannan da'awa, wannan shine kusan abin da za mu iya ce da'awar Makka ta fi mai da hankali a kansa. Idan muka kalla wannan da'awar gaba ɗaya, za mu ga cewa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, kafin a aiko shi a matsayin annabi kusan tsawon kusan shekara 40 ce, amma kuma bayan annabta ɗin kuma shekara 23 ce. Sai dai kuma idan muka ɗauki tarihi, za mu ga cewa shekara 23 ita ce kusan tafi kauri, tafi yawa, abubuwa sun fi faruwa a nan, wanda muka faɗi a wancan zaman da muka faɗi cewa wannan yana nuna mana kenan cewa mutum abin da yake fito da mutum shine ayyukansa, ba wai yawan shekarunsa ba. Wani zai iya shekaru da yawa, amma kuma sai kaga kuma ya zo ya tafi kamar ma ba a yi shi ba. Wani kuma zaka ga ya shekaru kaɗan kuma, amma kuma sai kaga kuma ya bar abin da wani ma idan ya zo ma zai ma dinga mamakin ma cewa ma anya wannan abin amma iya shekaru kaza akai. Sannan ma kuma wani darasi bayan nan kuma shine abin da malamai suke ambata, shine wannan yana nuna mana kenan cewa mutum yana da damar ya kamar irin ko ya canza ko kuma ya samu gyara, ko da ko lokaci ko da ko shekarunsa sun yi nisa. Za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaushe ya fara da wasu? Sai da ya kai shekara 40. Sai da ya kai shekara 40 Allah ya masa wahayi, kuma a lokacin ya tashi kuma ya fara aiki har ya kai ga inda har ma ya zama to a cikin shekara 23 Allah ya bashi nasara, ya kuma zama to kuma ya kafa gagarumar daula, ya kuma samar da kuma gagarumin canji, wanda wannan zai nuna mana kenan cewa lokaci mutum baya yin latti idan ya mutum baya yin duk wani aiki da mutum yake so yayi, mutum kada mutum ya yi la'akari da shekarunsa. Wataƙila wani in ya kai shekara 25 ko 30 ko ma 40 sai ce to shi yanzu shekarunsa ma sun kare ba, yanzu shi ai ba zai ma iya komai ba. Kenan tuba ne, yana wani abu mara kyau, zai ga cewa to ai shi yanzu lokacin sa ya kare ba, ba zai ma iya wannan ba, kawai gwara ya dore haka. Ko kuma kila wani abin alheri ne yake so yayi, kila a da abun Allah bai sa san da yake kuruce sa ya fara ba, sai daga ba da shekaru suka ja, to kuma sai ya ga cewa yanzu ina ma ya ma lokaci zai ba shi dama ya sake yin wannan abu. Da haka wanda shekaru ba za su hana mutum ya aiwatar da irin haka ba. Idan muka kalli shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa sai bayan shekara 40 Allah ya ma zamanto annabi, kuma a shekara 40 din daga nan a lokacin ya fara. Haka nan a cikin ma manyan fitattu masana ma za mu ga akwai waɗanda su ma ɗin kusan ba su fara abin da suka fara ba, abin da suka fice a kansa ba, sai lokacin da za ka iya cewa shekaru kamar sun cin musu.
Ana ba da misali da kamar irin Alkisa'i. Alkisa'i, Ali ibn Amr, ban manta sunan shi ba. Alkisa'i kusan shi ana magana cewa ya fara, wanda shi kusan fitaccen malamin nahawu ne da kuma qira'at, fitaccen malamin nahawu ne da qira'at, Ali ibn Hamza, wanda ya rasu shekara ta 189. Kusan sanda ya fara neman ilimin nahawu da kuma ilimin qira'at, kusan an ce sai da ya kai shekara 40 sannan ma ya ma fara neman ilimin. Ma'ana daga shekara 40 da zaka yi cewa kamar a lokacin ya ma shiga firamare ma na harkar ilimin nahawu da kuma qira'at. Amma ko bai bar duniya ba kuma sai da ya zama to hujja a ɓangaren sa. Ga kenan lokaci baya wa mutum kaɗan, ko kuma lokaci baya ƙorewa mutum ya ce ma ba zai iya wasu abubuwa ba. Haka nan akwai irin su Abubakar al-Qaffal, al-Qaffal as-Saghir. Akwai al-Qaffal guda biyu ne, akwai al-Kabir, akwai as-Saghir. To shi Abubakar Abdullahi ibn Ahmad al-Marwazi, wanda yake jagora ne ko kuma jigo ne a na mazhabar Shafi'iyya. Kusan a wancan zamanin Shafi'iyya kusan za a iya cewa kamar manya-manyan fuka-fukanta a sassa guda biyu suke: akwai makarantar Baghdad, akwai kuma makarantar Khurasan. To wanda yake jagorar Shafi'iyya a yankin Khurasan shine kusan shi wannan Abubakar Qaffal din, wanda tarihi yadda malamai suke faɗa cewa bai ma shiga ma harkar neman ilimin ba sai bayan ya haura shekara 30. A lokacin ya shiga wannan, ya ma shiga neman ilimin ya fara, wanda kafin ya bar duniya sai da ya zamanto shine kusan jigo da kuma sannan wata kamar irin wani tauraro a mazhabar Shafi'iyya. Kaga inda a ce watakila zai ma tunanin cewa shi yanzu lokaci ya cin masa, ba zai ma iya ba, shikenan shi tunda bai fara ba tun yana yaranta, shikenan yanzu ya ma wuce sai dai na bayansa. To kaga da yanzu ma ba lallai a san shi ba, ba lallai ma ya kuma ya ma iya, ba lallai ma ya ma ba da gudunmawar da ya bayar a yanzu ba. Akwai irin su Ibn Hazm, shi ma misali ne akan haka. Ibn Hazm shi ma bai fara neman ilimi ba, bai fara ƙoƙarin ya ga cewa ya zama malami ba ko kuma ya ma fara neman ilimi ba sai lokacin da ya kai wajen shekara 26. A lokacin ne kusan ya ma fara neman ilimin, kuma bai bar duniya ba kuma sai da ya zama ɗaya daga cikin jigajigan malamai waɗanda musamman ma a mazhabar Zahiriya, wanda in ka cire Ibn Hazm a mazhabar Zahiriya kusan zai zama to abin da ya ma rage a cikin takaɗan ne. Haka na Ibn Jauzi shi ma ana ba da labarin cewa shi ma ɗin sanda yana wajen shekara kusan wajen 80 da wani abu, amma a wannan lokacin ya ma shiga kuma neman ilimin qira'at. Kaga yana shekara 80 da wani abu, wannan shekarun ba su sa ya ji cewa ba zai iya komai ba ko kuma lokaci ya cin masa ba. Bayan Ibn Jauzi akwai irin su wannan Abu Raihan al-Biruni, ɗaya daga cikin wasu malamai wanda aka yi sa a kusan ƙarni na uku, ƙarni na uku haka a wannan lokacin aka yi shi. Malami ne wanda kusan yana da ido a fage daban-daban na ilmuka daban-daban, ilimin kimiyya, na ilimin physics, na ilimin abin da ya shafi irin magunguna da dai bangarori da dama, hatta da ma ilimin shari'a. Amma kuma ana ba da labarin cewa sanda yake gadon yana rashin lafiyarsa ta ƙarshe zai mutu, amma a wannan lokacin wani ya shigo yana maganar wata matsala ta gado, haka ya ma daga kai yake tambaye sa wannan matsala. Sai shi wannan mutum yake ce masa, kai da kusan kake dab da mutuwa, mai wannan za ta ma amfani? Sai ke cewa, to ai gwara in haɗu da Allah na san wannan matsalar akan in mutu ban san wannan matsalar ba. Haka nan a cikin kwamandoji da sarau da shugabanni da aka yi waɗanda suka yaɗa musulunci, akwai irin su Musa ibn Nusayr, wanda lokacin yana shekara 70 da wani abu lokacin ya buɗe ƙasar Andalus. Ya buɗe ƙasar Andalus yana 70 da wani abu, ya kuma yaɗa musulunci har zuwa ƙasar Faransa, har sai da matakai matakin da Khalifa Al-Walid ibn Abdul Malik ya ma janyo shi ya sa ya dawo nan gurinsa, saboda ya ga cewa yana da niyyar ya ƙara kutsawa gaba sosai. Haka nan akwai irin su wannan Yusuf ibn Tashfin, wanda ya kafa daular Murabitin. Shi ma kusan sanda shi ma din ya ma fara sanin musuluncin, dan a lokacin ma musuluncin ma kawai yana kan musulunci ne wanda yake suna kawai. Daga baya sanda ya san musuluncin ma yana shekara 40. A wani lokacin ma ya ma san musuluncin, yana kuma shekara kusan wajen 76. A wannan lokacin da ya jagoranci wani yaƙi, yana ɗaya daga cikin fitattun yaƙe-yaƙe da aka yi a tarihin musulunci, yaƙin Zallaka, wanda yaƙi ne da aka yi shi a nan ƙasar Andalus. Yaƙin kuma shine kuma ya kuma ƙarawa ƙasar Andalus aƙalla shekara 200, 300. In ba dan wani yaƙin ba, to da tuni an cinye ƙasar tun ma da jimawa. Ala ayi hal dai abin da zade mu dai fita da shi a nan shine cewa shekaru mutum baya makara wajen aikin alheri. Komai yadda shekaru suka ci masa, inda mutum ya yi niyya ya ma dora, to kuma zai iya dora, ko kuma in ma gyara ne ma yana so ya gyara, to kuma zai iya gyara, ko da kuwa yana ganin cewa shekarunsa sun yawa. Misali shine waɗannan misalan da muka bayar, mutane ne waɗanda kusan ba ma su ma hau kan aikin alherin ba sai lokacin da shekaru suka ja musu. Wasu kuma suna kuma dab da barin duniya, amma kuma a haka kuma ba su tsaya ba, suna ci gaba da ayyuka na alkhairi. Wannan shine. Sai kuma game da Abinda mai littafin ya gaya mana na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mataki na sirri, ya ce wannan da'awar ta kasance ne kusan bayan saukar da suratul muddathir, wanda ga ayoyinta na anan, wanda Allah subhanahu wataala yake masa umarni kan cewa ya tashi ya fara gargaɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya tashi, inda nan kuma sai ya shiga kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya fara ya kira waɗanda suke kurkusa da shi, waɗanda yake da alaka da su, alaka ce ko ta kamar irin alaka ko ta jini kenan, ko kuma wataƙila irin waɗanda suke da abokantaka da shi, ko kuma irin matarsa haka yadda kuma dai 'yan gidansa, wanda hakan sai ta sa kuma duk yawanci duk masu kama musulunta. Daga ciki za mu ga cewa kusan waɗanda suka fara musulunta su ne ire-iren waɗannan. Akwai Khadija bintu Khuwailid, wanda ita ce matarsa, kuma dama wannan babun mamaki ba ne ba dan an ce ita ce ta fara musulunta, dan ita ce za ta fara sanin ya abin da ya samu manzon Allah kafin wani na waje ya sani. Ta fara musulunta, kuma ita ce wacce kamar yadda mai littafin ya faɗa, ita ce kusan wanda Allah subhanahu wataala ya fara umarni, ya fara yi wa manzansa umarni kan cewa ya mata albishir da aljanna, wanda kamar nan yadda hadisin ya zo cewa Jibril ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Khadija nan ta zo maka da kamar ƙwarya haka, a cikin wannan ƙwaryar akwai ko romo ko abinci ko kuma abin sha. Sai yake ce mai idan ta zo to ka ce ka isa mata da saƙon gaisuwa daga Ubangiji da kuma gare ni, ka kuma yi mata albishir da wani gida a cikin aljanna wanda yake na azurfa, wanda babu hayaniya a cikinsa kuma babu wahala a cikinsa. Khadija bintu Khuwailid za mu ga irin tasirin da ta taka a nan gaba. Mun faɗi irin wannan tasirin da ma za ta taka a nan gaba ɗin lokacin da muke magana akan aurenta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu hikimomi wanda ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa ita ce za ta kasance matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce kusan za ka iya cewa kamar ita ce kusan ta take ba shi tsaro a cikin gida. Idan ya fita waje ya yi fama da mushrikai suka wahalar da shi suka wannan, to idan ya da gida wacce take lallashin sa take ƙoƙarin ta kwantar masa da hankali ita ce Khadija, wanda shi kuma kowane mai da'awa yana buƙatar wanda zai dinga kamar irin tallafa masa ta ɓangaren ƙoƙarin ƙarfafa mai gwiwa da kuma ƙoƙarin lallashin sa, tunda mutum ƙarshe dai mai da'awa dai mutum ne da shi kuma mutum kuma jini ne da tsoka. Wataƙila a zahiri zai iya kasancewa wani da kake, amma kuma zuciyarsa kuma yana jin abu ba daɗi. To in wannan abin yayi yawa, to zai iya zamantowa kuma ya ma zamanto kamar irin ko ya bar da'awar ko kuma ya karaya ko kuma gaba ɗaya ma ya ma jima'a abu ma da ya fitar masa a rai. To ita Khadija radiyallahu anha kusan ta taka rawar ƙara ƙarfafa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma lallashinsa da kuma ba shi gudunmawa ta yadda zai zamanto ya samu ƙarfin gwiwa wajen aikin nasa. Bayan ita kuma akwai ɗan baffansa, shine Ali ibn Abi Talib, wanda dama ya kasance yana wurin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abu Talib, kasancewar Abu Talib yana da 'ya'ya da yawa kuma sannan ba shi da abin hannu, ba shi da wadata sosai, hakan ta sa manzo Allah suka zauna da shi da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, kanin Abu Talib kenan, suka ga cewa ya kamata su ma rage masa nauyi, inda Al-Abbas ibn Abdul Muttalib shi sai ya ɗauki Ja'far ibn Abi Talib, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya ɗauki Aliyu ibn Abi Talib. Hakan wannan shine dalilin da ta sa Aliyu ya taso a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sanda ya karɓi musuluncin shekararsa ma guda, shekararsa 10 a duniya, wannan shine kusan mafi rinjayen maganganu. Bayan shi kuma akwai Zaid ibn al-Haritha, wanda shi asalin sa bawan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Khadija ce ta siya kusan ta bashi shi, Khadija ce ta siya wannan bawa sai ta ba manzon Allah kyautansa. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ci gaba da kasancewa tare da shi, har sai daga baya iyayen Zaid ibn al-Haritha din suka zo suka ji labarin cewa ai ga ɗansu yana hannun manzon Allah, inda suka yi tattaki tun daga inda suke kusan wajen yankin Yaman ne suka zo nan, wanda a can garin nasu ma kusan ma su ne kamar irin jagorori ma a nan garin nasu. Suka zo suka nemi cewa za su tafi da shi Zaid ibn Haritha din, za su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya, duk abin da ya ga dama za su biya domin su karɓi ɗansu. Sai manzon Allah sai ce to shikenan, amma bari mu yi wani abin da zai fi haka alheri, zan kira shi a gaban ku sai in ba shi zaɓi, in ya zaɓe ku to shikenan sai ku tafi da shi, in ya zaɓe ni kuma shikenan sai ya zauna. Sai suka amince da haka domin sun san cewa ai ba da za a yi kuma mutum musamman ma irin yana ma rayuwar bauta kuma shekara da shekaru an rabo shi da iyayensa, kuma sannan kuma a zo a ba shi zaɓi a ce ko iyayensa ko kuma ya kuma ci gaba da ma zama a bauta, ba da zai yi ayyama yadda ya zauna a wannan bautar. Aka kira shi aka bashi zaɓi, ƙarshe zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko manzon Allah shi kuma sai ya sakan kamai da ya ƴanta shi ya komai da shi kuma matsayin ɗa, har ma ya ma fita da shi ma yayi shela a nan gaba a nan wajen Ka'aba, yake cewa daga yanzu kowa ya shaida cewa zai ɗansa ne, kuma sannan kuma yana da gadansa, shi ma kuma yana kuma da gadansa.
Wanda wannan al'ada ce da a wancan lokacin, daga baya musulunci ya zo ya warware ta a shekara ta 5 bayan hijira. Bayan Zaid ibn al-Haritha kuma akwai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda shi ne kusan wanda ya fara musulunta a cikin mazaje, a cikin maza. Sannan kuma shi ɗin daman can abokin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam kusan tun ma a jahiliya. Shine kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa, ya ƙara tabbatar da haka lokacin da yake ga Umar radiyallahu anhu cewa lokacin da Allah ya aiko shi, mutane duk sun karyata shi, amma kuma shi Abubakar shi ya amsa masa. A nan waɗannan waɗanda suka fara musulunta din, zamu ga cewa kusan wajen mutum uku daga cikin su duk su ne suka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba manzon Allah ne ya je ya same su ba, daman su ne suka zaɓi su kasance tare da shi tun ma kafin ya zama annabi. Zamu ga cewa Khadija, kamar yadda muka yi a baya, ita ce ta nemi ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn al-Haritha, kamar yadda muka faɗa a yanzu, an ba shi zaɓi kan ya bi iyayensa ko kuma ya zauna da manzon Allah. Nan sai zaɓo ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abubakar Siddiq shine daman abokin manzon Allah tun a jahiliya, shine ya nemi ya kulla abota da manzon Allah kuma ya zamanto abokinsa tun a jahiliya har aka zo a musulunci. Abin da za mu fita da shi a nan shine mutum da yadda zai kasance, ya kasance yana tare da salihai. Zaman sa tare da salihai, wannan ne zai sa ya ma kuɓuta, ya tsira, ya kuma samu kuma kyakkyawan sakamako. Waɗannan dukkan mutane uku nan da muka ambata, kusan dukkanin su halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gani, suka ga cewa ya burge su. Tunda shi manzon Allah, kamar yadda muka faɗa a baya, ba mutum ne mai dukiya ba, balle tana ce ko misali ko irin an ga dukiyarsa ne kowa yake rabarsa saboda kwaɗayi ko wani a san abin duniya. Kawai halayensa ne da kuma ɗabi'unsa, hakan ta sa matarsa, hakan ta sa Khadija ta ga cewa ya kamata mai irin wannan halaye da ma irin wannan ɗabi'un ta kasance tare da shi. Hakan sakamakon halayen nan ne da kuma ɗabi'un nan ne Zaid ibn Haritha ya fifita shi akan iyayensa waɗanda suka haifo shi, ya ga cewa yadda aka yi wannan bawan Allah akwai alheri a tare da shi, kuma sannan kuma lalle nan gaba wani abu zai ma faru da shi. Haka ne shi ma Abubakar Siddiq, shi ma din tunda a jahiliya yake, shi ma a wancan lokacin shi ma ganin ɗabi'u da kuma halayen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, hakan ne ta sa ma ya zama to ya kulla abuta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan babban darasin da zamu fita da shi anan shine mutum ya dinga lizamtar salihai duk sanda ya zamanto yana burin ya zamanto ya samu kuɓuta, ya kuma samu yanayinsa da kuma alaƙarsa da Ubangiji sun gyaru. Kamar yadda a harkar duniya ma, wanda yake neman, wanda yake burin samun abu, to zaka ga galibi yana lizamtar masu wannan abu. Misali, wanda yake son kamar irin ya ga cewa ko ya samu kawai ko ya koyi kasuwanci ko kuma ya zama wani ɗan kasuwa ko wani mai wannan, to za a gan shi kullum tare da 'yan kasuwa. Su abokansa 'yan kasuwa ne, sai daga ina yake, ina ne majalisarsa, za ka kullum tare yake da su. Wanda yake da burin ya ga cewa ya samu wani ilimi, to kuma za ka ga cewa kullum yana tare da ire-iren waɗannan masu waɗanda yake burin ya zama to tare da su. Haka nan amma komai da komai na haka a harka ta addini da kuma harka ta lahira, inda mutum yana son ya samu kuɓuta, to ya kasance tare da salihai, ko da bai kasance kamar su ba. Ba sharadi bane ba sai ya zama to kamar su ba, amma dai kasance a tare da su domin zai samu kuɓuta, zai kuma samu kuma tsira, sannan kuma zai kuma zama to kuma ya samu albarka da alheri a rayuwarsa, irin albarkar da waɗannan mutane uku suka samu a rayuwarsa sakamakon kasancewarsu tare da manzon Allah, wanda hakan yasa suka zama to suna ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshiruna, suka kasance suna ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, wanda musulunci babu wanda ya kai su. A kuma a nan kuma abin da za kuma ƙara ɗauka shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi waɗannan kuma da kuma alfanun da suka yi, musamman ma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, idan muka duba tarihinsa, zamu ga cewa mutum ne wanda kowace da'awa ko kuma kowace tafiya ko ma kowace daula ma za ta ma burin ta samu mutum kamar sa, saboda mutum ne wanda yake da wasu siffofi kamar yadda malaman tarihi suke siffantawa cewa mutum ne ɗan kasuwa, sannan kuma mutum ne wanda yake da yana da sauƙin kai, yana kuma da irin mu'amala da mutane, yana da kyakkyawar mu'amala da mutane sosai. Bugu da ƙari kuma mutum ne wanda yana da ilimi sosai, ilimin tarihin Quraysha da kuma ilimin nasabarsu. Duk wani abin da ya faru ko kuma duk wani abin da ya faru na ma cikin kabilun Larabawa da ma Quraysha ma, kusan ya san wannan. Hakan sai ta sa to duk sanda ya zo yana hakan sai ta sa yawanci mutanen garin Makka, wayoyinsu waɗanda suke da alaƙa da ilimi, ko kuma a yaren zamani kace kamar 'yan bokon garin Makka suke son zama da shi, zaka ga majalisar sa masu ilimi suna taruwa sosai, saboda majalisa ce ta ilimi da wannan, wanda kaga wannan zai zama to kamar wata kadara ce sosai, wani kamar irin abu ne mai tsada ga kowace da'awa da kuma kowace ga wanda yake so ya samu nasara. Kasancewarsa ɗan kasuwa, Wannan tana nufi kenan cewa akwai dukiya a hannunsa. Kuma kowace da'awa ko kowane motsi in za a yi, dole ana buƙatar dukiya a cikinta. Ba dukiya ba za a je ko ina ba. Wannan yana daga cikin wannan ɗinsa na farko kenan. Kasancewarsa mutum ne wanda ya san tarihin Larabawa da kuma nasabarsu, musamman ma Qurayshawa ma, kuma cikin Qurayshawa ma ba wanda ma ya kai shi. To kaga wannan za ta sa kenan ya san kabilun Larabawa, wanne ne ya kamata a tinkare su da da'awar, kuma ya kamata a tinkare su, kuma idan an tashi tinkare su, wani yare ya kamata a musu ta yadda za a ƙara janyo hankalinsu. Wanda hakan ta sa manzon Allah ya dinga amfani da shi wajen yawo a tsakanin kabilun Laraba, kamar yadda za mu zo mu gani, wanda shine yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar rahoto kan kowace kabila: wannan kabila ta cancanci a kira ta, ko kuma a wannan kabilar me za ta iya, me ba za ta iya ba. In za ta iya kuma, ya kamata a mai mata magana idan an je, da wani harshe ko da wani yare ya kamata a ja hankalinta. To duk wannan ilimin shine ya taimaka ya zamanto ya taimaki da'awar musulunci sosai. Sannan kuma mutum ne wanda yake da alaka, yake da farin jini a cikin mutane, yake kuma da kuma kyawawan alaka. Irin wannan ne ta sa ya yi amfani da alaƙar tasa da kuma sanayyar da yake da ita amma wurin mutane, ya ba dinga janyo mutane zuwa ga musulunci, wanda za mu ga cewa daga cikin waɗanda suka musulunta a hannunsa akwai kusan rabin al'asharatul mubashshiruna bil janna, kusan duk a hannunsa suka musulunta. Iya wannan kaɗai sai ya nuna maka waye shi, inda ana iya gane kimar mutum ne da kuma darajarsa idan ya kasance ya iya yaye wasu waɗanda suke manya-manya ne sosai. Abubakar Siddiq, iya waɗannan kaɗai ma, iya waɗannan jigajigan da suka musulunta a hannunsa, Usman ibn Affan, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah, Sa'd ibn Abi Waqqas da Abdurrahman ibn Auf, iya waɗannan kaɗai, ko a haka ma ya tsaya ma ya gama ma, kusan ma ya gama aikinsa gaba ɗaya. Ballantana kuma ya ma wasu abubuwa ma bayan haka. Wannan zai ƙara nuna maka nauyin shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da kuma irin rawar da ya taka sosai amma musulunci, wanda hakan ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ya zabo shi. Wannan shi ne kusan a taƙaice game da batun Makka, game da batun da'awa zuwa nan a nan garin, ko in ce da'awar sirri ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ma cikin waɗanda suka musulunta ɗin nan kowa ya tashi ya yi hubbasa, yana ƙoƙari ya ga cewa ya isar da sako. Shi ma ba bai zauna haka kawai ba, wanda shi ma a wannan akwai darasin da za mu ɗauka da muka zo magana akan fa'idoji da za mu amfani da su a cikin wannan marhalar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sirri. Ina ga da wannan za mu tsaya, sai kuma zama na gaba insha Allah muka da za mu yi magana akan fa'idojin wannan marhala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.